Matasan biyu, wato ango Aliyu mai kimanin shekaru 22 da amaryarsa Fatima mai kimanin shekaru 16, sun jima suna ƙaunar junansu har ta kai Aliyu ya buƙaci a gaggauta aura masa Fatima. Sai iyayensa suka ce ba yanzu za su yi masa aure ba saboda suna ganin har yanzu yaro ne. To amma a ɓangaren Aliyu da masoyiyar tashi Fatima ba su gamsu da hakan ba, domin babu abin da suke buƙata da ya wuce su mallaki junansu ta hanyar aure. Hakan ne ya sanya Aliyu zuwa ya tattaro abokansa, ya zaɓi wanda zai zama wakilinsa, sannan suka ƙara zaɓar waliyin Fatima. Nan take biya ₦50,000 a matsayin sadaki. Aka ɗaura musu aure ba tare da iyayensu sun sani ba, kamar yadda yayar ango ta tabbatar mana.
Sunana Ummu Salma Mukutar Musa. Ango zance yaron shine kanina. To wallahi mu ma dai haka muka ji. Muna zaune kawai sai muka zo ana cewa ai wane yayi aure, wane ya aure. Shigo wannan samu mahaifiyata in tambaye ta, sake cewa ita ma haka ta ji. To kaga kamar yadda kowa yake ji wai wai wai, mu haka muka ji wai wai wai.
Dama suna son junansu ne aka hana?
Suna son junansu da gaske, dan har sun yi magana ma to irin yaro ne an ce bari kai age ɗinsa da waye da waye, ka san yanda rayuwar nan take, kawai su yaran suna son junansu a basu su yi abin da suke. To kuma an dan nuna masa da ya bari ya ɗan ƙara datawa, yake ganin kamar ba son sa ake ba waye, sai suka je suka yanke shawara daga shi har ita ɗin duk yara ne in ka gansu.
Na sha wuya, na sha azaba, rashin ganin ka hasken idona. Raba ni da kai masoyi zai iya ɗauke ji da ganina.
Su ma abokan ango Ali sun tabbatar da faruwar ɗaurin auren, inda suka ce da su aka tsara komai.
Sunana Ali Salisu Inuwa Gaman Diyaka sai. Abokina ne tun yarinta muke tare, kaga ko me za a yi dole sai da ni a ciki.
Kun san hukuncin shari'a kan abin da kuke aikatawa ko?
Mun sani ma, tunda in dai kana da wakilai, an kawo wakilin amarya, an kana ango, komai ya tabbata. Tun farkon soyayyarsa akwai yan bakin cikin da dama haka suke so su ga abin da yake faruwa. Har suna mai zargi na wani abu da ba haka ba.
Sunana Abdullahi Aliyu Abubakar. Ni gaskiya dan wannan ni gaskiya ya burge ni, kuma mu alfaharin abun mu a ce wannan abokin mu ya zo ya biyo hanyar an yi wannan abu, saboda da abai yarinyar da ta sai shi kuma yan uwansa, yan uwan yarinyar ba su yi lamuntar abun ba, yarinyar ta gudu ta je wani guri, kuma a zai zama cewa an biyo ta wata hanyar. To amma me ni na ba da kuɗin shadda ta mai yanzu ma an koya yadi shida, babbar riga an buga, an Allah ya dan auren Ali.